Amma dan adam yana tare da bala'ai masu tarin yawa. Malam, dan uwanka yana nufin ka da sharri da yawa, da wanda ka sani da baka sani ba. Wallahi, wallahi, wani masoyinka ne a zahiri, amma in ka ji bala'in da yake kulla maka, inda ba dan albarkacin zikiri da ambaton Allah ba, tuntunin da ya kifar da kai, ya gama da kai. Ka riƙe Allah, ka samu wani ƙarfi na musamman, ka kama gaskiya, Allah ya maka taimako da agaji. Ka fi ƙarfin kowa tunda kana tafiya ne da ƙarfin Allah Tabaraka wa ta'ala. Yan uwana, dawwama akan aikata aikin alkhairi dalili ne na ainihin sa mumini ya samu husnul khatima, kyakkyawan cikawa. Duk wanda ya riƙe wata ibada, ba wai yayi ya bari ba, ya dawwama yana yin ta, ya mutu akan ta, to ya samu husnul khatima, kyakkyawan cikawa. Dawwama akan aikin alkhairi yakan sa mutum ya samu ƙauracewa as-sayyi'at, munanan ayyuka. To tunda kullum kana aikin alheri, ai wannan alherin ya mamaye lokacin da za a bar maka je ka aikata aikin barna. Mai karatun Qur'ani kullum, yaushe ya samu lokacin jin kiɗa? Mai karatun Alqur'ani kullum, yaushe ya samu kallon tsiraici? Mai azumi kullum, yaushe ya damu da zuwa ya je ya aikata fasadi da barna, tunda azumi yana ba da kariya wa dan adam? Ya Allah, ka ba mu husnul khatima. Shi yasa Allah ya ce: yusabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah wa yudhillu Allahu adh-dhalimin wa yaf'alu Allahu ma yasha. Sannan daga cikin amfanin dawwama akan aikata aikin alkhairi, kada a bari, shine shiga aljanna. Ƙarshen morewar aikata aikin alheri shine zaka shiga gidan aljanna.